Na fi ƙarfin talaka. Babi na shida. Bismillahir Rahmanir Rahim. Husna yini ta yi a gidan su Umar, ita da Amira. Tamkar sun daɗe da sanin juna yadda suke hira. Amira ta yi musu ɗan wake, Umar ya fita ya siyo mata lemon roba da ƙwai dafaffe. Aka sa mata akan ɗan waken ta ci. Tana ci tana zuba santi. Inna sai murmushi take tana yabawa da yarinyar tamkar ba 'yar masu kuɗi ba. Bata da ƙyama take. Take ta tuno da Nur da irin cin mutuncin da ta yi musu. Lallai wannan yarinyar ba 'yar arziki ba ce. Umar sosai ya ji daɗin yadda Husna ta saki jiki a gidansu. Tana ta wasa da dariya. Sai yamma ta yi sallama da su Inna da Amira, inda Amira ta yi mata alƙawarin zuwa in an kwana biyu. A hanyar su ta komawa Husna sai yaba mutuncin su Inna da Amira take. Haka har ya kawo ta gida. Nan wayarsa ta shiga ruri, Hajiya Rahina ce. Yana ɗagawa ta ce tana son ganin sa yanzu za su yi magana. Ta gaya masa inda zai same ta. Umar ya amsa mata da gashi nan zuwa. Nan ya yi wa Husna sallama tare da godiya, ya bata makullin motar ya fito daga cikin gidan. Husna da tunda ta ji yana waya da mace har yana cewa gashi nan, ta ji duk jikinta ya yi sanyi. Kar dai a ce Umar yana da budurwa ta faɗa son shi. Har ya fita daga cikin gidan nasu ta kasa barin wajen, idanunta na kan ƙofar gate ɗin tamkar shi ɗin zata kuma gani. Ta daɗe a haka sannan ta shiga cikin gida jiki a sanyaye. Umar ya hau napep har wajen da Hajiya Rahina ta kwatanta masa. Yana sauka ya biya kuɗi sannan ya shiga cikin wajen. Hajiya Rahina tana zaune a cikin wajen, ga kayan abinci nan kala-kala a gabanta. Sallama Umar ya yi mata, nan ta amsa ta dube sa tana murmushi ta ce, "Bismillah, zauna." Umar ya ja kujera ya zauna. Hajiya Rahina ta matso masa da lemu tare da kayan ciye-ciyen da ta yi oda tana faɗin, "Bismillah." Umar ya yi murmushi ya ce, "A ƙoshe nake, Hajiya." Hajiya Rahina ta ce, "Ai ko ruwa ka sha tunda ka yi tafiya ba." Ba musu ya ɗauki ruwan ya sha. Hajiya Rahina ita ma ta ɗauki robar lemu ta sha sannan ta ijiye. Duban Umar ta yi sannan ta fara magana. "Abinda ya sa na zaɓi nan don ya zama wajen ganawar mu ta sirri. Wannan wajen cin abincin da na kawo ka, so nake ka gane sa don nan gaba zai zamo maka wajen zuwa akai-akai." Dubanta Umar ya yi cike da rashin fahimtar inda maganarta ta nufa. Hajiya Rahina ta ce, "Umar, ina so kamar yadda na taimake ka a lokacin da kake buƙatar hakan, ni ma ka taimake ni." Umar ya kalle ta sannan ya ce, "Ina jin ki Hajiya, ki faɗi maganar ki kai tsaye in ji." Hajiya Rahina ta sake gyara zama sannan ta ce, "Mijina ya haɗu da lalurar ciwon ɓarin jiki kusan shekara 3 kenan. Babu irin ƙasar da ba a fitar da Alhaji Bala ba, amma har yanzu bai warke ba. Mu biyu ne matansa, ni da uwar gidansa, sai kuma ɗansa guda ɗaya Haidar, wanda dukanmu ba mu ne muka haife sa ba. Tsohuwar matarsa ita ce ta haife sa, kuma a yanzu ba sa tare da Alhajin. Sai dai shi wannan yaron bana shiri da shi, sabida ba shi da mutunci. Duk wata dukiyar Alhaji Bala tana hannun wannan yaron. Duk takardunsa na ƙadarorinsa su ma suna hannunsa. Komai kake buƙata sai ka biyo ta hannunsa zaka samu. Yanzu haka abin da nake gaya maka, an samu wani likita a wata ƙasa, muna son a kai sa, shi kuma ya hana. A cikin gidan nan in dai ba maganar Hajiya Bilki ba, to Haidar bai jin maganar kowa." Umar har Hajiya Rahina ta yi shiru bai ji inda zai mata aiki ba. Hajiya Rahina ta katse masa tunani da cewa, "A ranar da na ganka sai da ƙirjina ya buga. Ko ka san saboda me na ji haka?" Umar ya girgiza kai alamar a'a. Hajiya Rahina ta gyara zama sannan ta ce, "Kai da Haidar kuna matuƙar kama, tamkar 'yan biyu. Wallahi ba don na san cewa mahaifiyar Haidar Alhajin ya ce mana ta daɗe da rasuwa ba, sakamakon wani hari da aka kai wa garinsu, to tabbas zan yi zaton kai da shi ko 'yan biyu ne. Aikin da zaka min yanzu kuma shine, a halin yanzu zan sa a tsare min Haidar a wani killataccen wuri. Kai kuma zaka koma irin shigarsa komai da komai, ka maye gurbinsa. Da sauri Umar ya dubi Hajiya Rahina sannan ya ce, "Ni kuma Hajiya?" Hajiya Rahina ta ɗaga kai alamar eh, kai Umar zaka koma rayuwa a cikin gidanmu.
Sannan zaka dinga zuwa ma'aikatar da Haidar ke kula da ita. Sai kuma sauran kamfanin Alhaji suma zaka dinga zuwa duba ayyuka. Umar ya ce, Hajiya, ta ya zan iya wannan aikin ni da ba Haidar ba? Sannan a gaskiya ban yi karatu mai zurfi ba. Kuma duk irin wannan ayyukan sai kana da ilimi mai zurfi. Hajiya Rahina ta yi murmushi sannan ta ce, zan samo wanda zai dinga koya ma komai, kar ka damu. Sannan wannan aikin fa na wani lokaci ne, da zarar an fita da Alhaji ya samu sauƙi zan sallame ka, shi kuma sai mu fito da shi. Umar ya yi shiru yana nazarin maganganun Hajiya Rahina. Tabbas wannan aikin nata da kamar wuya, kuma akwai haɗari sosai. Hajiya Rahina jin yayi shiru yasa ta ce, haba Umar, ceton rai zaka yi, tunda kaga dukiyar Alhaji duk tana hannunsa. Gashi kuma ya hana a fitar da shi don kar ya samu sauƙi. Sannan ya gaje komai, daga shi sai Hajiya Bilki suke waɗaka da kuɗin. Kaga akwai matsala. Umar ya nisa sannan ya ce, ina so ki bani wani lokaci zan yi tunani. Hajiya Rahina ta nisa ita ma sannan ta ce, shikenan babu damuwa, amma kar ka ja lokaci da yawa. Umar ya ce, insha Allah ba zan ja lokaci ba, za ki ji komai. Nan suka miƙe a tare ya yi mata sallama zai wuce. Hajiya Rahina ta dube sa sannan ta ce, ka bari na sauke ka a gida mana. Umar ya yi murmushi sannan ya ce, ba gida za ni ba yanzu, na gode. Hajiya Rahina ta buɗe cikin jakarta ta zaro envelope da kuɗi a ciki ta bashi. Umar da ƙyar ya ansa, suka yi sallama akan sai sun yi waya ya tafi. Nur ita da Jidda suna zaune a gidan su Ziko, sai shan shisha suke suna hira. Jidda ta dubi Nur ta ce, wai kuwa ya maganar birthday ɗinki? Ni fa na matsu a yi. Nur ta ce, ke ma kin san ba zan yi birthday Dad baya ƙasar nan ba. Amma mun yi waya da shi ɗazu ya ce min yana hanya, nan da kwana 2 zai dawo. Yana isowa zan sa date. Jidda ta ce, ai gwanda ki sa, don wallahi baki ji yadda na ƙosa a yi ba. Amma wannan lokacin waye zai siyi cake ɗin naki? Tunda na ga kin yi faɗa da Khalifa. Nur ta taɓa baki sannan ta ce, wani lokacin Jidda kina da abin haushi. To shi Khalifa waye shi a jerin samarina? Yanzu haka na faɗa miki yaron shugaban ƙasar Ghana saurayina ne. Kuma cikin satin nan yake shirin shigowa Najeriya saboda ni. Wani ihu Ziko da Jidda suka yi suna cewa, wow babbar yarinya, haka muke so ki ci gaba da farauta mana manya yadda ƙasashen wajen nan ma duk za ta koma ƙarƙashin mu. Kin ga talakawa sai dai mu dinga taka su muna wucewa. Nur ta yi wani fari da idanuwa sannan ta ce, ai wannan birthday ɗin nawa na musamman ne, domin zai tattara yaran manya waɗanda suka amsa sunansu a duniya ma baki ɗaya. Ni dai abin da nake so shine Jidda, in an tashi gayya har waɗanda kika san ba shiri nake da su ba ki gayyato min su. Jidda cike da rawar kai ta ce, an gama bestie, ai dole mu yi iya shege a birthday ɗinki domin ƙasar ma tamu ce. Ziko ta ce, amma fa ya kamata a ce ki canza mota don a san da gaske mun fi ƙarfin talakawa. A cikin masu kuɗin ma ba kowanne ba. Nur ta ce, kwantar da hankalinki Ziko, wannan motar daga yau ta zama taki, na yi miki kyautar ta. Zan kira Dad a waya anjima ya turo min da babbar motar wacce ba kowanne ke hau ba. Ihu Zee ta sa tana faɗin, ina godiya mai haske, kowacce mace ke ce gatanta, shi yasa nake matuƙar yin ki tawan, kin fi ƙarfin talaka don ubansa sai dai su yi miki wankin takalma. Nur kike sarkin haske, tunda kika shigo duniya kike haskawa, mai mayafin naira. Ai kuwa Nur sai wani murmushi take saboda jin daɗin kirarin da Ziko ta ce take mata. Jidda kuwa sai dariya take tana duban Ziko ɗin yadda ta dage take zuba wa Nur kirari tamkar 'yar gambara. Husna tana shiga cikin gida ta samu mominta a cikin kicin. Ita ma shiga ta yi ta shiga taya ta aikin suna hira. Husna ta shiga ba wa Hajiya Lubabatu labarin irin mutuncin su Innar Umar da Amira ƙanwarsa. Momi ta dubi Husna sannan ta ce, ai kana ganin Umar ka san daga gidan mutunci ya fito. Husna ta ce, ina yaya Nur take? Momi ta taɓa baki sannan ta ce, na ga ta yi wanka ta fice, ina jin an tafi sana'ar. Husna ta ce, ai da za mu fita ɗazu Sai ga ta da rigar bacci tamkar tsirara. Wallahi Momi, baki ji kunyar da na ji ba. Momi ta ce, inda sabo kin saba gani, kuma mai zai dame ki tunda ita ce ta zubarwa da kanta mutunci. Ring ɗin wayar Momi shine ya katse su daga hirar tasu. Alhaji Sharif ne ya kira, da sauri ta ɗaga ta yi sallama. Amsawa yayi babu yabo babu fallasa, sannan ya fara magana. Ina so ki sanar da Husna, in har ba za ta yi driving da kanta ko kuma a cikin direbobin gidan ta sa wani ya kai ta, kar ta yarda ta sake ɗaukar min wani direba. In har kuma ta yi hakan, to lallai za ta gamu da fushina. Yana gama magana ya kashe wayarsa ba tare da ya sake bi ta kansu ba. Husna da duk tana jin komai kuma ta san ba wanda ya yi mata wannan abin sai Nur. Da sauri ta fita daga kicin ɗin tana kuka. Dan dama tuntuni ta san Dad ɗinsu ba son ta yake ba, ya fi son Nur. Cikin muryar kuka Husna ta shaidawa Hajiya Amina abin da ke faruwa. Hajiya Amina ta ce maza ta kai wa momin nasu za su yi magana. Husna ta shiga ɗakin momin nasu ta same ta tana zuba kayanta na sawa cikin akwati. Da sauri ta ƙarasa tana miƙa mata wayar tana cewa, Momi, ga Hajiya Babba za ku yi magana da ita. Hajiya Lubabatu ta kalli Husna sannan ta karɓi wayar don tana girmama Hajiya Amina sosai. Sallama ta yi a cikin wayar suka gaisa. Sannan Hajiya Amina ta fara magana. Kar ki kuskura ki bar gidan nan, ina so ki buɗe kunnenki ki ji ni. Kin fi kowa sanin irin ƙaunar da ke tsakaninki da Sharif tun tale-tale. Wace irin gwagwarmaya ce ba ku sha ba kafin ta kai ku na mallakar junanku. Haifar Nur shine ya sa soyayyar da yake miki ta tashi ta koma kan ta baki ɗaya. Ina so ki zama jajirtacciya uwa wacce za ta iya fuskantar duk wata barazana akan 'ya'yanta. Idan kika tafi a halin yanzu, Nur za ta kuma zama sakaka, za ta iya tsiro da wasu sababbin abubuwan tunda ta ga babu idanunki. Ke da kanki kin sanar da ni cewa ba dan kina tsawatar mata ba, da abin da take yi sai ya fi haka. To ina so ki zauna ki kau da kai daga duk abin da za su yi ita da uban nata. Kina zaune za su nemo ki a cikin rayuwarsu baki ɗaya. Yanzu zan kira sa mu yi waya da shi. Don Allah kar ki tafi, ki yi haƙuri. Hajiya Lubabatu sosai jikinta ya yi sanyi, kuma ta gamsu da maganar Hajiya Aminar. Nan ta amsa da shikenan Hajiya, insha Allahu zan yi abin da kika ce, babu komai. Hajiya Amina cike da jin daɗin biyayyar da Hajiya Lubabatu ke yi mata ta ce, na gode sosai da yadda kika fahimce ni. Allah ya yi muku albarka, sai kin ji ni. Hajiya Lubabatu zama ta yi kan durowa tana duban Husna, wacce take maida mata kaya a cikin sif. Tausayin Husna ne ya kama ta, ta kuma ji saboda Husna ta zauna, tunda ta san in ta bar ta ɓacin rai za ta shiga sosai. Dakta ta iso gidan bata samu kowa a falo ba, sai mai musu aiki, ita ce ta yi mata iso har ɗakin Nur. Ta duba ta tare da bata magani ta fita. Washe gari Alhaji Sharif tuni ya dira a ƙasar Najeriya. Tunda ya iso gidan ko kallo Hajiya Lubabatu bata ishe shi ba, kawai ta 'yarsa yake yi. Nur kuwa sai shagwaɓa take narkawa tare da zuga shi akan ya hana Husna riƙe waya. Ai kuwa haka ya kira Husna ya anshe wayarta. Husna har kuka ta yi, sai da momin nasu ta rarrashe ta. Umar kamar kullum yana tashi daga barci yake shiryawa ya je gidan su Nur don yin aikinsa. Yau yana tashi ya samu kiran Hajiya Rahina akan lallai ya zo ya ga Haidar don ya dawo ƙasar kuma a halin yanzu yana nan a tsare. Umar ya shirya ba tare da ya shaida wa innarsa komai da yake faruwa ba. Ya mata ƙaryar ya tafi gun aiki. Napep ya tara ya nufi gidan da Hajiya Rahina ta bashi adires. Yana zuwa mai gadi ya masa iso don ya san da zuwansa har cikin falo. Yana shiga ya samu Hajiya Rahina da Dr. Sadiya da kuma wasu maza ƙarfafa guda uku a zaune. Sallama ya yi musu suka amsa. Hajiya Rahina tana dubansa tare da murmushi ta ce, sannu da zuwa jarumina. Umar dai ya samu waje ya zauna, shi ma yana kallon su ɗaya bayan ɗaya. A cikin zuciyarsa tuni ya shiga zargin lallai akwai abin da matar nan ke shiryawa. Kawai dai ba ta son gaya masa gaskiya ne. Amma ko ma meye zai amince mata ya anshi aikin, shi ma kuma zai fara nasa aikin don ya gano gaskiyar komai. Hajiya Rahina ta dubi ɗaya daga cikin mazan da suke zaune ta ce, Duna, shigar da shi ɗakin da Haidar ke ciki zai gansa. Wanda aka kira da Duna ya miƙe yana duban Umar ya ce, tashi mu shiga daga ciki.
Umar miƙewa ya bi bayan Duna suka nufi wani ɗakin daga cikin ɗakunan cikin falo ɗin. To masu sauraro.